Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, babi na 55. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group-group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Shi ne kuma kawai zai sanya na taimake ki na shiga lamarinki. Ina sauraron ki. Ta faɗa cikin zaƙuwa da son jin abin da Hajiya Munubiyan za ta faɗa. Ɗan waiwayawa ta yi tana duban gefe da gefenta, sannan ta mai da idanuwanta ga Unaisa. Magana a nan ba za ta yiwu ba, ki zo gida ki same ni. Kallon Hajiya Munubiya Unaisa ta yi, ta mance ɗiyar wace ce ita da za ta ce ta je gidanta. Lallai ta yi arha da yawa. Ya kamata ta dawo da girma, martaba da izzarta da auren Ja'afar ya sa ta watsar. Abin da yake ta yi wa mahaifiyarta Hajiya Aya ciwo kenan. To jama'a, ni dai ban san wannan suna ba, Aya ne ko A'aya? To, ga dai shi nan. Kun san sunayen nan na 'yan gayu, kai kuma ka tashi karkara. Ai ka zo na kai ta lalube-lalube ba wata ƙalƙalata sugura, kana fama ka samu ka faɗe shi. Sai dai ki zo ki same ni. Ba zan iya zuwa gidanki ba. Murmushi Hajiya Munubiya ta saki. Dama hakan take so. Ba ta son karon farko ta ce za ta je ne kada ta zargi wani abu a ranta, ko kuma kimarta ta zube. Kar ki damu. Ba na sake manta alkhairi, ni ɗin zan zo insha Allahu. Kamar gobe, zan aiko da mota a ɗauko ki. A'a, ba na son kowa ya zargi wani abu, mu bar wa nan da kwanaki 5 ko zuwa rana ita yau. Amma fa kafin sannan ki sanya idanu da dukkan abin da za ki ga ya faru. Maganganun za su bayyana miki komai. Kai kawai ta gyaɗa, sannan ta buɗe jakarta ta ciro sababbin kuɗi masu dama ta miƙa mata. Da murmushi ta karɓa. Ta lura, kallon faƙiriya take mata. Ba ta san ta fi ƙarfin dukkan buƙatunta ba. Ba ta jin cikin familin Khalid ko ɗiyoyin Anna akwai mabuƙaci da bai fi ƙarfin ci da sha da sutura ba, gami da sauran buƙatu na ɗan adam har da rara. Ba na buƙatar komai a wajenki 'yar nan, don Allah zan miki da kuma ƙaunarki da Allah ya saka min. Na gode, ta faɗa tana mai da kuɗinta jaka. Kasancewar ba ta samu lambar da take kira ba, tilas ta shiga motar gidan direba ya maida ta gida. Don ta ƙagu ta isa gidan su yi magana da Anty Talatu. Sannan kuma ta fara tsare-tsare da shirye-shiryenta. Adamawa, Rigar Umaru. A matuƙar ruɗe zaninta a hannu tana tafe tana ƙoƙarin maida zanin nata ta ɗaura shi, daidai yana sake ƙwace mata. Duk da hakan ba ta saurara da uban saurin da take zambaɗawa ba zuwa makwantar sabbin, inda take jiyo muryar Laulo yana gwala mata kira. To yana ƙwala mata za a sa, to ai shi kenan dai. Yana ƙwala mata kira babu ƙaƙƙautawa. Ta kuma tabbatar ba lafiya ba, don dama duka kwanakin musiba da jarrabawa take. Daga nesa ta tsaya cak tana bin dabbobinta da kallo, wanda da kaɗan da kaɗan sun zaizaye sun rame. Dukka wannan cikar tasu kyau da kuma ƙoshin lafiya babu ita a tare da su, kamar waɗanda ake siɗa ko kuma annoba ta faɗa mawa. Gabanta dukan uku-uku ya hau yi ganin nagge guda huɗu manya runtuma-runtuma a ƙas babu alamun rai tattare da su. Tun kafin ta ƙaraso wajen ta ɗora hannayenta a ka, idanuwanta suka tara ruwan hawaye. Yawwa Inna, ga su nan, ni dai ban san me ya faru ba. Na zagaya zan kama ruwa da na dawo na tarar babu gaje a wajen. Da na duba da kyau kuma sai na samu wannan naggen guda biyar a zube a bakin ruwa. To guda ɗaya ce mai sauran rai, na ruga na kira na Lami ya yanka ta ya siya. Ya ce zai aiko miki da kuɗinki. Silalewa kawai ta yi a wajen ta hau taɓa naggen ɗaya bayan ɗaya. Ba ta yi aune ba ƙwalla ta ƙwace mata ta soma sharɓar hawaye. Waɗannan ne suka yi dakon jawo su, tunda kin san an yi doka an hana yarwa, yana taɓa amfanin gonar manoma, sai ki biya su. Daga haka Laulo ya yi gaba abinsa ba tare da ya tsaya bi ta kan Inna Furera ba. Kamar za ta faɗi haka don baƙin ciki, haka ta nufi shiyyar ɗakunanta ta ɗauko musu kuɗin. Ƙarta-ƙartan samarin Fulani ne majiya ƙarfi sun zuba mata idanu.
Ban da haka ba ta ga abin da zai sanya ta biyan waɗannan kuɗaɗen ba, bayan asarar da ta tafka 10 da 20. Da ƙyar ta yi sallar magariba ta haɗe ta da isha'i tana zaune a wajen. Ita ba addu'a ba, ita ba ta bar wajen ba, sai ƙiyasta girman asarar da take tafkawa take yi. Tun da Maimunatu ta bar hannunta komai ya sake taɓarɓare mata. Tun bayan tafiyarta take gunzuƙe kuɗaɗen da Anna ke aiko mata, ta ƙi ɗaukar mai mata kiwon. Ta tilasta Gaje fita kiwo ita da Laulo, da sunan Gaje take wa tanadin kuɗin ɗaki, da ma na biki gaba ɗaya. Don ta ce ba ta ga abin da ubanta yake da shi ba da zai kai mata gidan aure. To Gajen dai ba a son ranta ta fara fita kiwon ba, don dama gaba ɗaya ba ta saba ba. A sangarce ta tashi, uwa uba kuma ita aure kawai take so da Himu. Wannan ya sa gaba ɗaya ita da dabbobin suka shiga wahala. Babu kulawa mai kyau. A hankali suka fara larure-larure, sai kuma haka siddan suka fara mutuwa. Yau wannan gobe waccan. Kuɗaɗen da take ta tarin su ta dinga ɗiba tana musu magani tare da karɓo taimako na kambun baka da maita. Wai ko mayu ke kaɗar mata da garke. Ita kuwa Gaje ba abin da ya shalle ta. Idan suka fita kiwon sai ta yi ɓatan dabo. Shi dai Laulo bai san ina take zuwa ba, amma dai ba ta dawowa yawanci sai gab da za su koma gida. Tun Inna Furera ba ta gane me ke faruwa ba har ta gane. Ƙaura Wambai ta faɗi ina take zuwa, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ƙi faɗa. Har Inna ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. A hankali ta bayyana wani baƙon Bafulatani take bi su fice daga shiyyar abinsu. Haruna kyakkyawan Bafulatani ne wanda yake ruwa biyu. Wani irin kyau ne da shi don hatta ƙwayar idanuwansa launinta daban yake. Idanun Haruna a buɗe suke, sabida sun yi yawon kiwo gari-gari, ƙasa-ƙasa. Don haka babu wuya ya yaudari yarinya ta faɗa soyayya da shi. Da wannan kyan nashi yake amfani ya yaudari 'yan matan da shi kansa bai san iya yawan adadinsu ba. Da haka ya yaudari Gaje ta faɗa soyayyar shi da sunan aurenta zai yi. Tana da son abu mai kyau, don soyayyar Himu fiye da rabinta kyansa ne yake janta. Sai ga shi ta samu wanda ya fi shi. Hankalin Inna Furera ya tashi ƙwarai. Ta tashi haiƙan don raba su amma a banza. Da sun fita kiwo suke jonewa. Kuma ga shi ta gaza hana ta fita kiwon saboda ba ta da mai fidda mata dabbobin. Daga ƙarshe ta yanke shawarar bari kawai ta samu Dadar Himu da maganar aurensu. Gwara a yi a ɗaura, duk tsiya idan ta san da igiyar wani a kanta ko me zai yanke. Shi ma Harunan ba zai bi ta ba. Sai da ta gama maganar ta tsaf, sannan Dadar Himu ta watsa mata wani kallon banza. An gaya miki shashasha nake? Ko ba a cikin garin nan nake ba ai na san ko me ke faruwa. Da farko kin so kai ɗiyarki birni ki hana ɗana, saboda kina ganin a can ne za ta samu mai arziki. Da hakan bai yiwu ba sai kika haƙura. Yanzu kuma ɗiyarki ta gama lalacewa, ta gama biɗar maza shi ne kike so ki jona wa ɗana. Ba zai yiwu ba. Ni ma na fasa haɗin. Ɗana fita zai yi duniya ya nemi arziki kamar kowanne namiji. Ko ni ma zan kera sa'a cikin rigar nan. Sosai ran Inna Furera ya ɓaci. Ta dinga zage-zage tana cewa Dadar Himu ta yi wa ɗiyarta sharri. Daga abin arziki sai ya zama na tsiya. Idan Himu ba zai auri Gaje ba ai ba sai ta haɗa da sharri ba. To ita ma Dadar ba baya ba ce. Sai ta taso wa Inna Furera. Suka fito har tsakar gida suna yi. Yuma na jin su ba ta ce musu tafasa ba bare ta yi rai. Sosai Dadar Himu ta tasar mata, har ta fara bankaɗe sirrin Inna Fureran. Da roƙarta da ta yi kan ta rufa mata asiri, shi ne silar alƙawarin da ta yi wa Dadar Himu na ba wa Himu Gaje, don su samu su ci dukiyar a tare asiri a rufe. Bar ni Yumu, Yumu, Yuma, to jama'a, ni dai ku yi haƙuri wallahi ban iya faɗin wannan sunayen ba. Yuma. Rabu da ni na nuna wa matar nan ni ma ba kanwar lasa ba ce. Dada ta ce da Yuma sanda ta taso tana shirin kashe rigimar, saboda yadda suka fara tona wa junansu asiri. Da ƙyar ta samu ta raba, bayan mutane 'yan gulma sun fara marmatsowa. Kowa yana son jin abin da ya shiga tsakanin tsaffin aminan. Tun daga sannan suka yi ɓaran-ɓaran, aka rabu dutse a hannun riga. Ajiyar zuciya Inna Furera ta saki, sai ta miƙe tana zura takalmanta. Ta kuma nufi turken dabbobin.
Tsayuwa ta tana kare musu kallo, baƙin ciki na sake suɗarta. Wai me yasa komai yake shirin taɓarɓare mata ne? Watsewar waɗannan dabbobin daidai yake da watsewar duka farin cikinta da kuma kima da darajar da ta samu a baya cikin ƙauyen ta dalilinsu. Kuma hanya ce da za ta ba wa maƙiyanta kamar su Dadarhimu damar yi mata dariya gami da zunɗanta. Kai ta girgiza da sauri. Ba za ta taɓa barin hakan ta faru ba. Ko ta yaya sai ta dawo da garkenta kamar yadda yake a da. Amma kuma ta yaya? Ina ta ga kuɗin da za ta sake siyan wasu dabbobin ta cakuɗa da nata? Maimunatu. Shi ne sunan da ya faɗo mata. Tabbas wannan ita ce amsa. Tun daga kan kayan lefe, sadaki da irin mutanen da suka je ɗaurin auren yarinyar ta tabbatar ta taka wani babban shinge. Kuma ko da ba ta gani ba, jikan tsohuwa Anna ai ba wasa ba ne tunda ta san Anni. Sani na daga ni sai ke ba sanin shanu ba. Ko daga motocin da ke shigowa da ita garin da irin rabon da take za ka san ba ƙananan mutane ba ne. Murmushin samun mafita ne ya kuɓuce mata. Ta saki ajiyar zuciya, hankalinta kuma ta ji ya kwanta sosai. Dole ta nemo gidan Maimunatu, tana da tabbacin za ta samu dukkan kuɗaɗen da ta yanka mata. Ai dai komai lalacewarta, ita ta ci gaba da riƙonta, bayan ɓacewar ubanta da kuma gushewar uwarta daga doron duniya. Idan ta kama ma sai a yi lissafin duk abin da ta ci har zuwa sanda aka aurar da ita. Da wannan tunanin ta juya zuwa cikin gida. Sai dai abu ɗaya da take ganin zai kawo mata tarnaƙi shi ne, ina za ta samu kwatancen gidan Maimunatu daga nan har garin Gombe? Yuma. Tsukakkiyar kwanyarta ta ba ta amsa. Take kuma ta gamsu. Don haka ta ɗage katifar ciyawa da ke ɗakinta tana laluben sauran kuɗaɗen da ta adana. Ta lissafa ta ga nawa suka rage mata. Tunda tun bayan auren Maimunatun Anna ta ce Yuma ta shaida mata. Kuɗin aikatau an gama biyan su, tunda a yanzu tana gidanta tana zaman aure, bautar Allah ba ta mutum ba. A ranta take ƙiyasta adadin kuɗin za su kai ta Gombe. Don ba ta tunanin kuɗin dawowa, ta san ko a jirgi ta ce tana so a dawo da ita za a kawo ta. Barazanar ɗaukewar numfashinta yake daga ƙirjinta sanda ta ɗaga wajen ta kuma kakkaɓe katifar ta ga wayan. Hukumallahu min zalika. Yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ni dai ban karanta daga farko ba amma dai ka ajiye kuɗi ka ga wayan, ai kun ga akwai tashin hankali. Hukumullahu min zalika. Ta faɗi kalmar da ita kanta bata san cikakkiyar ma'anarta ba. Ta dai faɗa ne kurum. Gumi ne ya fara tsargo mata. Ina kuɗaɗenta suka shiga? Cikin lokaci ƙalilan ta yi gumi kashirɓan. Ta koma bakin itacen gadon ta zauna tana sauke numfashi. Kuka kamar zai ƙwace mata. Ta zurfafa tunaninta kan waye ya bi dare ya bi rana ya ɗauke mata kuɗinta.
Kuɗin da iya su kenan cikin abin da ta mallaka. Sai ragowar dabbobin da suke ta silalewa suna ƙarewa ɗaya bayan ɗaya. Sauran kuma suna bushewa kamar ana lasar su. Sallamar Jauro ya yi daidai da tunanin da ya ɗarsu a ranta na cewa tabbas shi ne ya ɗebe mata kuɗin. Domin kuwa ta ga yana ta gyaran ɓangare ɗaya na cikin gidan. Idan ba shi ba, ba ta ga wanda zai ɗebar mata kuɗi ba. Tun da dai saman katifar suke kwana. Kwana biyu ne ma ya yi ƙaura ya bar ɗakin saboda fushin da yake da ita kan abin da ke faruwa game da Gaje. Zumbur ta yi ta miƙe ta fito. Ta yi tsaye a bakin ƙofar ɗakin nata. Hannuwanta a ƙugu tana kallon sa. Sai ta zare hannuwan nata ta miƙa masa tana duban sa da idanuwanta da ke cike tab da rashin kunya da ɗiban albarka. Bin hannuwan nata ya yi da kallo cikin mamaki, don bai san me take nufi ba. Me hakan ke kuma? Ai ka fi kowa sani, kuɗina. Kuɗina nake so ka tafan ka ba ni. Kuma wallahi sisi idan ya yi ciwon kai sai ka fiddo shi. Kallon mara cikakken hankali yake mata. Don shi gaba ɗaya kwana biyun nan kamar a zare kuma a firgice yake ganin ta. Kanki ɗaya kuwa? Ya soma da tambayar ta, saboda ya san ta inda zai kamo maganganun da ke bakinsa. Ras nake Jauro, kuma babu abin da za ka layance min.
Kuɗina kawai nake da buƙata, za a cuce ni a ha'ince ni. Har an tada gini ban sani ba. Kare mata kallo Tas ya yi yacce take girgije-girgije. Ya tabbatar masa da gaske take maganarta. Shi kam a yanzu ba shi da magana da ita. Burinsa kawai ya gama gininsa lafiya lau a ɗaura masa aure da bazawararsa Sa'adiya. Ya tabbatar za ta yi daidai da Furera da kuma dukka iskancin da ke kanta. Allah ya ba ki lafiya Furera. Na fuskanci tun da dabbobin marainiya suka fara kama gabansu aka soma taɓa naki tunanin. Allah ya kawo manzon sauƙi. Amma ki sani, ko da zan yi sata ba zan saci dukiyar haram dukiyar marayu irin taki ba. Na ɗirka wa cikina wutar sa'ira. Zan shiga ɗakina, kada kuma ki kuskura ki biyo ni ballantana ki ce za ki min hauka. Ki je can ki nemi inda dukiyarki ta salwanta. Ya dira maganar tasa cikin tsananin kaushi da tsaurara harshe. Sannan ya gaba abinsa ɗauke da jakar buhun da ya dawo da ita daga cin kasuwar cikin wani ƙauye da ke gaban nasu. Bin sa ta yi da kallo. Ta fi kowa sanin Jauro, kuma yadda ya yi maganar ya sagar mata da gwiwa, tare da ɗebe tunanin shi ya ɗauka kuɗin. Sai ta koma bakin karan gadon ta zauna gwiwa a sanyaye, tana zurfafa tunaninta kan inda kuɗinta suka shige. Zumbur ta sake miƙewa tana kama sunan Gaje. Sai a sannan ma ta tuna yarinyar ba ta shigo gida ba har yanzu. Mayafinta ta ja sannan ta yo waje ba tare da neman izini ko ta tsaya gaya wa Jauron za ta fita ba. Tana tafe a hanya tana surutai ita kaɗai tare da tuna cewa ɗazu da safe sanda take fitowa daga banɗaki, ta ga fitowarta wuf daga ɗakinta. Sai dai ba ta kawo komai ba, ta ɗauka sauri take yi, ta ɗauki kununta ne za ta kaɗa dabbobin su fice. Gombe. Suna idar da sallar la'asar cikin masallacin da ke cikin katafariyar ma'aikatar tasa ya dawo third floor.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.